A yau za mu yi karatu ne akan wannan kalmomi guda biyu, da kalma na show up da kuma kalma na show off. Yau za mu fayyace bayani akan wa'innan kalmomi guda biyu, wanda idan ana furta su da ka ji furucin kusan iri ɗaya ne, amma ma'anansu ya bambanta da juna. Kafin mu fara wannan karatu, muna buƙatar da ka liking wannan bidiyo, sa'an nan ka taya mu sharing, kuma ka following wannan page saboda samun content na ilmantarwa kamar ire-iren wannan. Na farko, wannan kalma na show up shine idan kana cikin yin wani abu sai wani ya shigo. Bara ku gani, misali, Yusuf, dan shigo cikin wannan abu. Yawwa, to dace ka. Ina cikin wannan bidiyo sai shi Yusuf ya shigo. Shigo wanda ya yi shi ake nufi da show up. Kana cikin yin wani abu sai wani ya bayyana, ma'anan show up kenan. Idan kuna meeting sai wani ya shigo cikin meeting naku, ma'ana ya show up kenan. Ko kuma kuna taro, ko kuna zama, ko kuna cikin ɗaki, ko kuna lecture, ko kuna karatu, sai wani ya shigo cikin ɗakin karatunku, ma'ana ya show up kenan. Da fatan mun fahimci wannan ma'ana na show up. To menene show off? Ku dube ni. Hai. Agogon 50,000. Wannan rigan 100,000 kenan. Ina bubbuɗe jiki, ina nuna isa, ina nuna muku akan cewa ai kayana mai tsada ne. Kalma na show off kenan. Kana nuna irin kayanka mai tsada ne, kana kambama kanka, kana nuna kasa abu mai tsada, shine ma'anan show off. Kai, gayan nan ya cika show off. Ya je ya ɗauko motan aro, yana irin ko ba na aro ba ne, nashi ne, amma yana nuna kawai shi mai kuɗi ne. Nuna wannan abun shi ake cewa show off. Da fatan kun fahimci waɗannan kalmomi guda biyu na show up da kuma show off. Show up shine wani ya shigo cikin abu kuna cikin yi. Show off shine nuna abubuwanka mai tsada ne, kana nuna wa mutane kana sa abu mai tsada. Wannan shine zauren mu koyi Turanci gaba ɗaya. Ni dan uwa Aliyu Rilwanu, wanda ke ƙara mana Turanci a yau da kullum. Da fatan kun fahimci wayannan kalmomi guda biyu, show off da kuma show up. Sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar ku lafiya.